Daɗi, kin zo a daidai akan lokaci, ƙarfe kusan 8 saura minti 2. To, mun tsaya akan abu na biyar wanda yake kawo ciwon nono, wato magunguna. To, waɗanne magunguna ne waɗannan? Magani na farko shine digoxin. Wato digoxin magani ne wanda ke amfani da shi wajen maganin ciwon zuciya. Mace wacce take fama da matsala na zuciya, idan ana bata wannan magani, za ta iya zuwa da ciwon nono. Magani na biyu shine chlorpromazine. To, ne chlorpromazine magani ne wanda ake amfani da shi wajen magance cuta ko ciwon hauka. To, magani na gaba shine spironolactone, wato Aldactone, magani da ake amfani da shi wajen magance hawan jini. To, magani na gaba akwai oxymetholone, magani da ake amfani da shi ga mutanen da suke da ƙarancin jini. Magani na gaba shine methyl dopa, magani da ake amfani da shi wajen magance hawan jini ga mata masu juna biyu. To, me zai faru kenan? Dukkan mace wadda ke shan waɗannan magunguna za ta iya ta samu ciwon nono. Mene maganin irin wannan ciwon nono? Shine mace ta daina shan wannan magunguna ko wannan magani ta hanyar neman shawara wurin likita domin ya canza mata zuwa ga wani maganin wanda zai magance mata wannan cuta. To, abu na gaba, wato zai magance mata wannan cuta take shan irin maganin da ya kawo mata wannan ciwon nono. Misali, da tana da ciwon zuciya, sai amma canza mata maganin ciwon zuciya da ya kawo mata ciwon nonon zuwa wani maganin daban. Abu na gaba da ya kawo ciwon nono shine scar tissue, wato scarring. Mace an yi mata operation, an mata aiki a cikin nononta, to wannan taban zai kawo mata ciwon nono. Wani lokacin yakan kasance seasonal, wato kenan a shekara, idan shekara ya zagayo, ko cikin sanyi ko tsakanin sanyi da zafi, sai wurin ya ciwo. Ko kuma mace da aka bata magani, wato wani irin magani da ake amfani da asibiti ta hanyar radiation, ake kiransa da radiation therapy, irin wannan shi ma kan kawo ciwon nono. Mene maganin wannan? Abu na shida shine amfani da physical therapy, wanda kuma yan physiotherapy ya su taimaka. Sannan ko kuma amfani da wasu magunguna na shafawa wanda a can gurin physiotherapy ya su kawo. Za mu faɗi wasu example haka ko hotuna. Abu na gaba shine abu na bakwai, shine kamar mace wacce take fama da ciwon baya, ciwon wuya, wato jijiyoyi da suke fitowa kamar haka ta cikin wuya, wato suke bayar da saƙonni zuwa ga hannu da wani sassa na jiki. Idan aka danne su a tsakanin wuyan nata, ta samu ciwon nono saboda suna kawo saƙonni zuwa ga nonon nata. Wannan ana magance shi kai tsaye ta hanyar amfani da physical therapy shi ma, kuma a je a yi aiki a fitar da wannan, a cire wannan dannewa da aka yi wannan jijiya domin ta samu sauƙi. Sannan sai shan wasu magungunan da za mu kawo a cikin magungunan da suke magance ciwon nono, guda abubuwa guda biyar da suke magance ciwon nono. Abu na gaba shine, ko in ce takwas, shine costochondritis, wato mace samu ciwo na kashin haƙarƙari. To, wannan ma zai shafi ciwon nono. Irin wannan ciwo na costochondritis, wato abu na takwas kenan na kashin haƙarƙari, shi ma zai kawo ciwon nono. Saboda me? Saboda shi kansa nonon yana kan kashin haƙarƙarin ne. Take nan tunda yana kan abin, idan aka samu matsala a ƙarƙashin haƙarƙari ko kuma tsokoki waɗanda suke haɗa kashin haƙarƙari, to wannan ma zai kawo ciwon nono. Abu na gaba, to amma kai tsaye irin wannan me yake zuwa? Yakan zo da wasu alamomi daban. Wato kenan shi costochondritis, irin wannan ciwo da wasu abubuwa da za a iya gane shi. Ciwon yakan karu idan mace ta danna, amma idan haka nan ne za ta ji ba ciwo. Kenan ciwon yakan zo sai ta motsa ne take jin ciwo mafi yawanci. Sannan ciwon yakan karu ko ya ta motsa jikinta ko ta motsa wurin kashin da yake ciwon, za ta ji ciwo. Sannan za ta ji ciwon yana zuwa wani wuri na cikin kashin nata. Sannan ciwon yakan karu yayin da ta ja numfashi, especially idan ta ja numfashin, dogon numfashi can cikin, misali ta ja iska da yawa cikin huhunta, sai ta ji ciwo ya karu. Kenan za ka ta rage yawan numfashinta. Okay. Sannan abu na gaba, idan misali, sannan shi costochondritis ga mata waɗanda suke tuka mota, to sai sun sa belt na mota ne idan sun hau mota, suna jin ciwon yana karuwa. Ya za su magance shi? Ya ake magance shi? Babu wahala. Magani dai normal da ake amfani da shi na matuƙar babu karaya ko kuma wani matsalar jijiya. To fa, wani irin magunguna ne? Ba wahala gare su ba. Akwai magani irin su ibuprofen, su kamar misali Feldene, su diclofenac idan mata ko mace bata da matsala, ko da kuma aspirin, especially ga mace wadda ta fi shekara 16. Idan ya kasance wannan magunguna ga mace wadda bata da matsala na ciwon zafin ƙirji, kwarnafi, ko kuma abin su yawanci mutanen suke kira da ulcer, irin wannan ciwo in tana da irinsa, sai ta sha maganin wannan tare da irin magunguna suke karewa kamar omeprazole, pantoprazole, shikenan zai kare ta. Wato kenan saboda matsalan wannan take da shi na zafin ƙirji, dan idan ta tashi diclofenac ko aspirin ko kuma ibuprofen ko wani irin waɗannan magunguna, za su iya su ƙara mata zafin ƙirjin wanda zai hana ta shan maganin. Kaga ciwon nono ba sai karatu. Me za ta yi? Kamar da muka faɗi, ta amfani da omeprazole ko lansoprazole ko pantoprazole ko kuma su ranitidine. Amma wannan ya kasance tana da wani likita ko da nasu ne a unguwarsu, za ta tambaya ya nuna mata za ta yi amfani da su domin ya kare ta daga wannan illa da suke da shi, kuma ta sha maganin da zai magance mata wannan ciwo na nono. Mene abu na tara? Shine abu na biyu ko ukun ƙarshe, shine ciwon da yake jikin chest wall, wato murfi na gaba ɗaya ƙirji kenan. Duk wani fata da tsoka na ƙirji, idan dai akwai ciwo a wani wuri, zai shafi nono.
To tun likita, ya zan bambance waɗannan abubuwa? Kamar abu na Bakwai da kawo kace kamar wajen wuya, ciwo na wuya da ko ka faɗa, sannan ka ƙara cewa kamar abu na takwas kace wani ko costo, ni ban gane ba. To idan misali yanzu ina abubuwa da kuma abin da na tara da kawo, kamar kace murfin ƙirji, to ya zan bambance su misali wannan gaba da sauran waɗanda kawo tun daga ɗaya zuwa na shida? Na'am, na fahimta likita, na gode sosai, na gane yanzu.
To ina nan dai akan wato murfin ƙirjin abu na tare ban karasa ba. Akwai wani ciwo da ake kiransa da angina, misali kamar a ce, ko kuma myocardial infarction. Kamar misali idan mace tana da ciwo na zuciya, to ciwon zuciya zai iya mafi yawancin lokuta zai tafi ɓangare na hagun ne, wato kenan zai iya shafan nonon da hagun yana ciwo. Ku riƙe wannan, ya kasance kenan mace ta kasance tana da wannan matsalar na zuciya ne. Misali mace da shekarunta sun ja, sannan tana da hypertension, tana ciwo ko ba ta ko ciwon suga ko hypertension ko matsaloli, to zai kasance a nonon ta na hagun yana ciwo, kuma wannan ciwo yana zuwa ne daga ɓangaren zuciya. Saboda haka sai a tambayi likitocin da suke kula da ɓangaren zuciya wannan. Sannan idan kasance tana da ciwo na jiki, misali kashin hannayenta suna ciwo dama, misali kafafunta joint, wato mahaɗar kashi, ƙananan joint nata na hannu da manyan joint nata suna ciwo, kamar misali take da ciwo. Sannan sai kamar da na faɗin ki a wata cuta rheumatoid arthritis, cuta ce wadda take shafar kamar joints, shi su ne kamar mahaɗa ta kasusuwa, amma ƙananan mahaɗa kamar na yatsun hannu ko kuma yatsun kafa. To wannan cuta wanda yake da ita autoimmune ce, gadon taki, takan shafi kashin haƙarƙari da kuma joint joint nasa. To wannan ma takan zo da ciwon ƙirji, ciwon nono, shi kuma yana shafar nonon ne gaba ɗaya guda biyu. Wannan kuma sai a tambayi daktoci ko likitoci ɓangaren, ana kiransu da rheumatologist, kamar likitocin suke karantan yadda cutuka suke shafan kamar kashi da kuma mahaɗan kasusuwa haka. To abu na 10 shi ne kamar breast cyst, kamar wani kyas ko kuma ɗan abu da zai ƙunshi ruwa a cikin nono. Shi ma wannan idan ya zama infected ko kuma wani abu ya fara a cikin sa, wato aka samu wani wannan idan ya zama infected, wato infected kamar a ce ya samu matsala a cikin sa, wani ruwa ruwan wannan ya zama wani bacteria ko wani cuta shiga cikin sa, zai zo da ciwo shi ma, wato zai ba mace ciwo a mamanta. Sannan abu na 11 wanda shi ne na ƙarshe wanda za mu bayanin sa dalla dalla, za mu masa episodes da yawa saboda kama ɗauki lokaci mai tsawo kansa, wanda yana da matuƙar muhimmanci, wanda shine ke kawowa mata su rabu da mamansu aje a cire shi a asibiti, shine breast cancer, wato ciwon jeji na mama. Wannan dole ne kowace mace ta saurara. Sannan ki mana da kyau idan kin ci gida bayan kin yi recording na abin da muke ki yaɗa su ga mata su ji. Sannan duk wanda ya ji ya kamata ki gaya masa ya yaɗa saboda mata su fahimci shi, wato breast cancer shi ma yakan zo da ciwo na mama. Saboda haka yana da kyau a fahimce shi. Abu na ƙarshe wanda da shi zan rufe miki shi wani abu, oh, shine abin da ake kira da wanda kika tambaye ni idan kin tuna, wato cyclic and non-cyclic breast pain ko kuma mastalgia ko wani irin abu, wato ciwon na mama wanda yake zuwa a lokaci da yake, oh, ina ganin kamar lokacin yayi, time din yayi, saboda haka ki haƙuri. A satin sama zan sake baki lokaci appointment, sai ki zo daidai ƙarfe 8 nan kamar yadda miki bayani a baya, saboda kar ki ƙara lokaci, sai ne miki bayanin ciwo wanda yake zuwa da wato da period, wato idan yake zuwa da jinin al'ada, ciwon nono wanda yake zuwa da jinin al'ada, mene ya ake bambance su, ya ta za a gane su, shin mene magani, shin sa da illa, shin akwai matsala ko babu? Zan miki bayani dalla dalla yadda zaki gane. Saboda haka na gode sosai, da fatan kin fahimci dukkan bayanan namu.
Eh likita, gaskiya na gode sosai kuma na ƙaru sosai. Sai dai kawai matsalan ta kace zaka faɗa min abubuwan nan guda shida ko takwas wanda kace su ne kamar gamamman hanyoyin da ake bi wajen magance ciwon nono. So amma na ci ba kawo su ba, to ban sani ba yanzu duk wancan satin zaka yi min bayani akan su ne tare da waɗannan abubuwa da suke zuwa da jinin al'ada, saboda ina buƙatar na fahimce su gaba ɗaya sannan na fahimci da zan magance su.
Eh, na fahimci maganar naki, amma abin da zan yi miki shine zan rarrabe miki su dalla dalla, wato zan kawo miki abubuwan nan guda shida da yadda ake waɗanda ake magance ciwon nono da su. Sannan zan ƙara samun miki wasu abubuwan daban ma waɗanda zaki amfani da su a cikin gida na ƙara miki. To kin san me? Zan mai miki da su su koma kamar guda 10 ko 10 sha wani abu, ta yadda zaki same su da yawa, ta yadda kuma zaki ki magance ciwon nono a gida ba tare ma da kin je asibiti ba, matuƙar ba shi da illa, wanda za mu kawo abubuwan da idan an gansu dole a je asibiti. Sannan kuma da ƙarshe zan kawo miki da zaki na dubawa ma idan misali akwai wani matsala a shi maman naki, wato duk wata da zaki duba shi zan kawo miki da zaki. Sannan kuma su waɗancan su ma wanda ciwo ne da suke zuwa da yanayin jinin al'ada na mace, su ma zan kawo miki da ban ta yadda kar a haɗa su wuri ɗaya su zama baki gane ba. Da fatan kin gane yanzu.
Na'am likita, na fahimta. To shi kenan, na gode sosai. Kenan wannan zai ɗauke mu kusan sati 3 kenan. Gaskiya na ji daɗi sosai, ina ganewa. Na gode, kuma sai ƙoƙarin na raba duk abin da na ɗauka nan ga 'yan uwana mata domin su ma su fahimta kuma su gane yadda ake wannan magani. Gaskiya mun ji daɗi kuma mun gode sosai, mun gode sosai.
Ito ba damuwa, ba komai, mu haɗu rana ya ta yau a ƙarfe 8 kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda haka zan miki bayanin su gaba ɗaya. Shikenan, na gode, sai rana ta yau din.